Madalla, a gaida Jamal da Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki. Ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau biyu na za mu tattauna ne akan mu ji shin wani irin hanyoyi kamata a bi domin a shawo kan matsalolin rigingimu da yake yawan faruwa a musamman ma a kudancin ƙasar nan har ma da wasu yankuna da ke faɗin Najeriya. Da kuma irin gudunmawar da matasa ya kamata su bayar domin a ga cewa an samu mafita daga irin halin da ake ciki, wato na kalubalen tsaro da kuma taɓarɓarewar kiwon lafiya har ma da sha'anin harkar ilimi. Domin a mana fashin baki da kuma ƙarin haske da bayar da shawarwari akan matakan da ya kamata a bi, ya muka gayyaci wato Adamu Ahmad, wanda masani ne akan kimiyyar siyasa kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Adam, barka da kasance da mu wannan ɓangare.
Barka da safiya, barka da safiya.
Adamu, zan iya cewa batun abin da ya shafi halin da ƙasar take ciki, kusan kowa ya san Najeriya tana cikin wani yanayi na ƙalubalen tsaro da kuma rashin haɗin kai na al'umma, in za ga kan samu ƙabilanci ya yi tasiri na yakan tasiri a sassa daban-daban, musamman idan muka duba abubuwan da ke faruwa a kudancin ƙasar nan, inda wani ɓangare na al'ummar Igbo da ke yankin wato kudu maso gabashin Najeriya suke ƙoƙarin cewa sai sun kafa wata ƙasa tasu, wanda kuma ba sun bi wato ƙa'idodin da kundin tsarin mulki tanadar ba. Wani kin da kwanakin baya al'ummar wasu daga cikin tsiraru daga cikin ɓangaren Yaraba su ma sun yi wannan yunkuri da cewa an ƙoƙarin taka abin birki. Musamman da tunanin kana ganin wani irin tsari ya kamata yanzu a ce a bi, wani gwamnati da mai da hankali, su kuma al'umma su ma su dafa mata da ga cewa an shawo kan wayannan matsaloli da suke tasowa don kada wato wankin hula ne ya kai ƙasar dare.
To, da farko ina ba da jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya sanya mu muna musulmai kuma ya haɗa mu gaba ɗaya cikin wannan ƙasa mai suna Najeriya. Shi Ubangiji da ya haɗa mu a ƙasar nan gaba ɗaya da yawuka daban-daban, shi ya san dalilin da ya sa ya sanya mu gaba ɗaya a ƙasa mai suna Najeriya. Alal haƙiƙa, ko sanin kowa ne cewa muna cikin yanayi mai wuya na taɓarɓarewar tsaro, kiwon lafiya, taɓarɓarewar ilimi, musamman ma a yankin arewacin Najeriya. Su can masu ganin cewa sun ɓalle daga Najeriya, bisa ga tsarin dokan ƙasa, bai yiwuwa wasu tsirarru kawai su tashi su wayi gari da ganin cewa su ba su a cikin Najeriya ko kuma suna biɗan su ɓalle daga Najeriya. Duk da cewa gaskiya kowace yanki kowa na buƙata a yi masa adalci. A arewa kwanakin baya na ji wani na cewa mu ma arewa ba za su yadda mulki ta koma yankin Yarbawa ba ko kuma yankin Inyamurai ba. To kaga duk wa'yangan agitations ɗin, kowace yanki na da abun da take son a yi mata, wanda kuma ya rage ga ita gwamnatin tarayya a zauna da shugabannin kowane yanki, masu cewa za su ɓalle a Najeriya, masu cewa mulki dole ta tsaya arewa, masu cewa idan ba Yarbawa aka ba mulki ba ƙasar za ta watse. Dole ba za a rasa shugabanninsu masu ganin cewa sun hura wutan wannan abin ba. Ya zama haƙƙi akan gwamnati ta kira waɗannan shugabannin, a zaunar da su, a ji meye dalilin ma na su fito cewa sai ai musu kaza, sai ai musu kaza. A zauna da su, idan abu ne da ake iya magancewa ta sulhu, a zauna a yi. Idan abu ne da kuma dole sai an jawo wasu mutane ciki, duk dai abin da ya kamata a yi wa kowace yanki don ƙasar ta samu ta zauna lafiya.
Amma misali wannan kusan fafutuka da suke sun daɗe suna yin ta, ba wai shekara ɗaya ko biyu ko uku ne suka fara ba, ko kuma ce a wannan gwamnati ne suka fara ba, da daɗewa sai ta wannan abu. Amma dai kusan za mu iya cewa yanzu ne abin ya fi zafafa. Kana ganin za a iya cewa kamar koma baya ne ko kuma gazawa ne na ita kanta gwamnati tun tuntuni a kasa ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abun da shafin faman ƙara gaba gaba yake koko?
Eh to, gaskiya idan ka diba Najeriya, kashi 70 ko kuma in ce kashi 60 matasa ne, waɗanda kuma A maganar gaskiya, akwai harkar rashin aikin yi, akwai harkar yunwa, akwai harkar talauci, akwai ayyuka da dama ko kuma abubuwa da dama wanda average Nigeria ya kamata a ce ya samu abubuwan more rayuwa, wanda kuma maganar gaskiya babu. Makarantunmu ba wani abu a zo a gani ba ne ake, musamman makarantun gwamnati, wanda waɗannan matasan ina mai tabbatar cewa idan da za su samu abun yi, waɗannan da ke amfani da su ba za su samu daman yin amfani da su ba. Amma a inda mutum ya gama makaranta ko kuma yana cikin makaranta, ya wayi gari abin da zai ci da safe babu, balle na rana, balle na maraice, balle na gobe. Dole idan ya samu wasu ɓata gari suka biyo daga baya suka ba shi wani abun da bai taka kara ya karya ba ake so a yi amfani da shi, dole zai amince saboda abubuwan da na faɗa daga can baya: talauci, yunwa, rashin aiki, abubuwa daban-daban sun bi sun ma mutane yawa, wanda ina sa ran idan gwamnati za ta zauna a magance waɗannan abubuwa, gaskiya har da tsaron ƙasar nan zai samu abin da ya kamata insha Allah.
Domin kusan za mu iya cewa abubuwan kusan kullum sai ƙara gaba suke. Wanda ke na ga akwai tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ya fito ƙarara ya ce akwai wato makamai sama da miliyan 6 da aka mallake su ta haramtacciyar hanya, wanda kuma yanzu aka san hannun al'umma a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wannan ne cewa wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙalubalen tsaron ne ke ƙare. Kuma ya shawarci gwamnati cewa dole ta yi amfani da dabaru wato wurin jin shawarwarin da a bata da kuma haɗa hannu da duk masu ruwa da kiwon suka kamata domin a ga cewa an shawo kan wannan ƙalubale ne. Sannan haka shi ma Yakubu Gowon shi ya ba da shawara ne cewa a kawar da maganar ƙabilanci da ya shafi addini ko kuma ƙabila ma kanta misali, ko kuma bambancin addini ko siyasa akan abin da shafi halin da ƙasar take ciki. Suna ganin yin hakan shine samun mafita. Ya kallaci wannan shawara suka bayar?
To gaskiya a matsayin su na tsohon shugabannin ƙasar nan, yana da kyau shugaban ƙasa ya saurari ko ya saurari shawarwarinsu da kuma duk abin da zai fito daga bakinsu, ya saurare su da kyau kuma ya saurare su da idanu da kunnen basira. A matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa ya fito ya yi wanga magana, to gaskiya magana ne da ya kamata kowa ya ba da gudunmawa, musamman gwamnati, na ganin cewa an daƙile bodoji da kuma hanyoyin shigowa da makamai wanda ba bisa hanya ingantacciya ba. Game da kuma siyasa ta 2023 ko kuma hakan da ya shafi a kau da ƙabilanci da addini game da siyasa, to gaskiya Najeriya lokaci ya yi duk wanda ya cancanta a ajiye magana addinace addinace ko kuma ƙabilanci, a diba cancanta, a diba cancanta. Idan wanda ya cancanta da kawo mana zaman lafiya, kawo mana abubuwan more rayuwa, abubuwan da talakawa ke so, idan ɗan arewa ne a diba, idan ɗan kudu ne a diba. Amma kada a zo a zauna a ce idan ba ɗan arewa ba ne kasan kowa ya tafi, idan ba inyamuri ba ne kasan kowa ya tafi. To gaskiya wannan bai zai haifar mana ɗa mai ido ba.
To misali da ana son a duba cancantar nan, ta ina za a fara?
Eh to, kowace ƙungiyoyi na ganin cewa wani shi ya kamata, wani shi ya kamata. Misali yanzu kai a matsayinka kai ma na ɗan jarida, ba mamaki kana dibin ba za a rasa wanda kai kake so, wanda ka san kana tunanin cewa shi ya cancanta ba. Ni nan ni ma ina da ubangida wanda ni ko mutane da dama sun san cewa na daɗe ina jawo hankalin matasa musamman da cewa su mara mai baya. Amma kuma wannan ba shi ba ne magana. Abin da ke da muhimmanci shine zaman lafiyar ƙasar nan. A diba wanda ya cancanta, idan Bayarabe ne, idan inyamuri ne, duk inda ya fito a mara mai baya kuma a taya shi da addu'a. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan da shekara 1.5 zuwa shekara 2 ya gama wa'adin mulkinsa, wanda kuma mutane da dama sun fara fitowa, da waɗanda suka fito a bayyane da waɗanda kuma body language ɗinsu ya fara nunawa cewa za su tsaya takara. Muhimmin shahir shine Sassan ƙungiyoyi ko kuma masu campaign ma candidate ɗinsu, a zauna a gani wa zai fi samun ƙuri'an mutane, wa ake kyautatawa cewa zai kawo ma ƙasar nan sabon sauyi, don gaskiya a yanzu muna cikin hali mai wuya a ƙasar.
Yanzu za a iya cewa wato zaɓen da aka riga aka yi na ita wannan gwamnati da ke kai, wanda ake tunanin zuwa ɗan wani lokaci za ta kammala wa'adinta, ba a tsaya an zaɓo da cancanta ba ne ba ko koya?
Yadda ka san kowace jam'iyya na da nata tsari. Jam'iyya mai ci sun yi tsare-tsare daga abin da ya kama daga congress zuwa primaries.
Wato zaɓen fidda gwani da kuma shugabanni na duka.
Zaɓe fidda gwani da kuma zaɓen shugabannin jam'iyya gaba ɗaya, wanda in ba don wasu matsaloli ba, ya kamata yanzu a ce an riga an yi, an wuce wurin kafin a zuwa yi zaɓen fidda gwani, wanda kuma zaɓen fidda gwani kuma wannan ta takaddama ne ga shugaban a hukumar zaɓe. Su suke ba da lokacin da kowace jam'iyya za su kawo ɗan takarkarinsu bayan su sun yi zaɓen fidda gwani, wanda a yanzu ba riga an ce ga ran da za a yi ba, amma ana kyautata zato dai insha Allah nan ba da daɗewa ba kowace jam'iyya za ta fito da ɗan takarkarinsu kuma za su shiga filin fafatawa.
To Ahmad, mun san cewa matasa ta wani ɓangare su ma ƙashin baya ne wurin duk tafiya, musamman ma idan abin da ya shafi siyasa ne, suna taka muhimmiyar gudunmawa, har kuma duk wani abu da ya shafi wato haɗin kai, tabbatar da zaman lafiya da kuma wato jawo kan hankalin al'umma wajen kaucewa duk wata matsala ta haifar da wato damuwa a cikin ƙasa. Saboda haka nan kana ganin wani irin rawa ya kamata ce matasa yanzu sun taka akan abin da ya shafi wannan ƙalubalen na tsaro da kuma tsayawa a cancan a duba mutanen da cancanci a zaɓa ko da nan zaɓen da ke tafi?
Da farko dai, a kullum ina kira ga matasa su kauce ma harkar 'yan bangar siyasa, su kauce ma 'yan siyasa masu amfani da su wurin tada zaune tsaye kafin lokaci da kuma bayan zaɓe. Dole ya zama dole a matsayinmu na matasa mu yi la'akari da lafiyarmu, mu yi la'akari da future ɗinmu, kuma mu yi la'akari da uwayenmu da ke raye. Dole duka diba population ɗin Najeriya, matasa sun fi yawa, da matasan da mata, wanda kuma rashin shigowansu cikin a dama da su a siyasance yana daga cikin ƙalubalen da ma ita siyasan ma ke fama da ita. Misali, yanzu gwamnan jihar Kogi matashi ne, wanda kuma mutane sun ta tunani suna sun so a ce a matsayinsa na matashi kuma gwamna, ana tunanin cewa jihar shi ko bata zama ɗaya daga cikin biyar ɗin jihohin da za su kula da matasa ba, ya kamata ce yana da cikin ɗaya cikin shida na jihohi da za su ba matasa ƙima, matasa aikin yi, matasa a cikin har cabinet ɗinsa, ma'ana masu bashi shawara da sauransu, tunda shi ma matashi ne.
Amma misali, kana ganin akwai dokar nan dama da shi shugaban ƙasa ya samu hannu, wato na rage yawan shekaru takara ga matasa, wanda ke ana ganin an yi hakan ne domin a bawa su matasan dama su ɓullo su masu shigo a dama da su. Kana ganin wannan doka da aka samu hannu da kuma wannan dama da aka matasa za ta yi tasiri a zaɓen ƙasar da ke tafi?
Eh, za ta yi tasiri, ko kuma ce ta fara tasiri, amma kuma sanin mu ne gaba ɗaya cewa siyasar Najeriya sai in kana da kuɗi. Nawa ka sayi fom? Nawa ka bayar aka shiga filin fidda gwani?
Zaɓen fidda gwani.
Nawa ka bayar wurin kamfen? Na to in ka duba wannan abubuwan gaba ɗaya, matasa nawa ke da kuɗi? Mun yaba kuma mun jinjina wa shugaban ƙasa da ya sa ma wannan doka hannu, amma abin da muka so a ce ya ƙara da wannan dokar shi, abin da muka so, mun so a ce ya ce matasa gaba ɗaya a ba su dama fom ya zama kyauta.
Tunda su matasa ne kila ba wai kuɗi suke da shi mai yawa ba.
Kuɗi ba ne suke da shi mai yawa, wanda kuma ba za a rasa masana ta Fannoni daban-daban da za su iya kawo mana sauyin yanayi cikin harkar tattalin arziki, harkar ilimi, harkar tsaro, harkar kiwon lafiya. Ba mamaki za su kawo mana sauyi da dama. Amma wannan kuɗi na sayan fom ma dole su fita. Wai kaɗan ne ƙalilan za su iya shiga filin a dama da su, wanda kuma su kaɗan ɗin kuma aksari suna da ubannin gida na siyasa waɗanda za su tura su su je su wakilci interest ɗinsu a can inda suka tura su ɗin.
To Allah ya kyauta.
Allahumma amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Adamu Ahmad, wanda ga kuma sani ne kimiyyar siyasa da kuma sharshi akan al'amura na yau da kullum. Kamar da muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Ina godiya.
Yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Jamal da Hanifa, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safe mai kunsa. Da haka a nan ne Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.